Husna Maganaɗis kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murmushi ne ya subuce masa. Allah ya sani yana son Husna, kuma yau zai tafi da ita. Zai kai ta wata ƙasa su yi rayuwarsu. For her zai iya barin komai nasa. Daman shi ba ɗan Najeriya ba ne ba, an yi amfani da kashe mishi iyaye ne da aka yi aka tusa mai wannan aƙida ta ta'addanci. An nuna mai ai laifin gwamnati ne, shi yasa ya fara bin wannan abu. Kuma zuwan Husna ya sa ya ji zai iya canzawa, ya san zai iya haƙuri da komai amma ban da Husna. Murmushi ya karasa inda take tana duba wani tulare. Juyowa ta kalle shi ta ce, "Zan maida maka memory card ɗinka da komai naku, amma kai alƙawarin zaka daina bibiya ta. Ka ta da wayarka zan maida maka da shi, ni matar aure ce yanzu, bana son tarayya da kai." Gaban shi ya faɗi. He can't believe Husna za ta juya mai baya bayan ta tabbatar mai da shi za ta rayu. Rintsa ido ta ce, "Sufyan, ka yi haƙuri, ba za mu kasance tare ba. Ni iyayena sun min tarbiyya. Ni kaɗai mahaifiyata ta haifa, ba zai yi na saka mata da mu'amala da ɗan ta'adda ba. A baya na kula ka ne don kawai ba inda zan yi. Da kuma son samun sassauci, amma wallahi ban taɓa jin ka a raina ba. Sai dai kuma ba zan so wani abu ya same ka ba. Duk wani sirrin ƙungiyanku na sani, Sufyan, don haka ina roƙonka don girman Allah ka fita daga cikin su, ba mutanen kirki ba ne ba. Wannan muguntar da kuke ba ɗabi'a ba ne ba, kuna ta kashe mutane da ba su ji ba ba su ji gani ba. Sufyan, kana da kyau ga ilimi, don girman Allah ka yi amfani da iliminka ta hanya madaidaiciya, ka yafe ni in na maka ba daidai ba." Tun ta fara magana ya zuba mata ido yana kallon ta, hawa yana sauka a idanun shi cike da rauni domin Husna ce weakness ɗin shi. Ya ce, "Why Husna, why? Wallahi ban taɓa jin son wata mace ba sai ke. Me yasa zaki rusa min mafarki nan lokaci ɗaya?" Ta ce, "Sufyan, ga haƙuri, na san ban kyauta maka ba, tabbas na san kana sona, shi yasa ba zan so a kashe ka ba. Duk da ya Kamal na da halin aiwatar, na san baya wasa da aikinsa, komai na aikinsa tsakaninsa da Allah yake. Wallahi zai kashe ka kuma ba zan so hakan ya faru ba. Mu rufe wannan babun anan." Ya girgiza kai ya ce, "Wallahi Husna, ba zan iya rayuwa babu ke ba, wallahi da ke zan wuce." Janyo ta yi zai danne ta, ta yi azancin kai mai kafa ta gabansa, wani zafi ya ji har kwakwalwar shi, amma wannan damar ce, don haka ya kamo hannunta ta saki. Ta saki ƙara mai razanarwa. Ihun nata ne janyo hankalin jama'a. Peace da ke can nesa ta ƙaraso tana ganin shi saki agogon hannunta. Yana ganin security sai sa hannun ya sa wasu na bindiga akai. Ya ce, "In kuka motsa sai na fasa kwakwalwarta." Ya ce, "Ke kuma mu je." Har sun fara tafiya wasu na ta wiki-wiki da ido, sai suka ji albin bindiga daga nowhere. Juyawa aka yi, aiko Kamal ne. Murmushi ya subuce Husna ta ce, "Yaya Kamal, wallahi zai tafi da ni." Sufyan ya ce, "Kana karasowa zan halbe ta." Husna ta ce, "Yaya Kamal ba zai iya yin komai ba don yana masifar suna. Da zai kashe da ya daɗe da kashe. Don girman Allah kar ku bari ya tafi da ni a karo na biyu. Zuciyar ummata za ta buga, kuma da aurenka a kaina yake tunanin waya aure ni." Rantsa ido Kamal ya sai tun kafar Sufyan. Duk da yana tsoron ya cutar da Husna, amma zai take risk dan ya gano Husna ce weakness ɗin shi, zai yi wuya ya cutar da ita. Shi ko Sufyan ya tsorata, amma da yake namiji ne sai bai nuna ba, bai taba tunanin Husna za ta yi tricking ɗin shi ba. Alamun sun nuna sun daɗe a mall ɗin sun ɓoye ne. Ganin ba ya yi da gaske ba za a kashe shi a banza ya sa shi halbin iska. Tuni Kamala ya baya ce, "You still have time, just surrender." Sufyan ya ce, "Never." Ta saki Husna ya gaba suka fita a mall ɗin. Peace na kuka. Suna fitowa ya wajen motar shi da ita. Ganin zai tafi da ita yasa Kamal yin ƙarfin halin halbin shi. Aiko ya same shi a hannu. Bindigar shi ta faɗi kan ya tsuguna ya same shi a kafa. Husna ta yi gefe tana kallon shi cikin tausayawa, murmushi ya mata ya ce, "Waye Husna?" Ta ce, "Wallahi ba ni na faɗa mishi ba za mu haɗu ba, ka yi haƙuri." Ezekiel ne ya ƙarasa ya ɗaga shi, ya ta sake ya motar shi, duk ya galabaita. Kamal ya amshi wayar hannun Husna ya ce, "Ki je, Peace na jira, Sunday zai maida ku gida." Ta kama hannun shi ta ce, "Yaya, kar ku kashe shi please, wallahi yana da kyakkyawar zuciya, na san zugi ne ya jefa shi a wannan halin." Murmushi ya mata tare da sake nuna ta ce, "Sai na dawo, ki kula da kanki." Bin shi ta da ido da kallo har ya shige motar su. Peace ta ƙaro ta ce, "Are you okay?" Rungume ta Husna ta fashe da kuka. Allah ya gani tana son Sufyan, amma halin shi ya ja masa. Ita kuma ta san ko za ta mutu ba za a bari ta aure shi ba. In ma an bari, me makomansu da yaran da za su haifa? Mutumin da yake ta'addanci ai abin kyama ne ma da tsaro a al'umma, shi yasa ma ta cire shi a ranta. Domin ita mutum ce da ba ta son abu ya same ta. Lallashin ta Peace take domin tun a can ta lura Husna na son Sufyan. But da yake tana da wayo sai bata nuna ba. Ko a motar kukan take ita da ba za ta iya tuna Ran da ta yi kuka ba, amma a sanadin so gashi tana zub da hawaye, tana tausayin Sufiyan dan ta san yau zai domin ta san yau sai ta Allah. Jikinta a mace ta koma gida, Peace bata shiga ciki ba, son da ya juya da ita ce. Tana shiga ciki ta faɗa jikin Anti Safiya tana kuka ta ce, "Anti, za su kashe min shi wallahi. Sufiya yana da kyakkyawar zuciya. Wallahi da na san yayi zai biyo mu da ban je ba mall din ba." Anti Safiya ta ce, "Ki haƙuri, dama wata rana sai an kama shi, ki manta da shi ki fuskanci rayuwar auren ki Husna. Ina son ki ajiye duk wata shirme, mu haɗa kai mu ba mijin mu farin ciki, ko Allah zai sa ya daina barin matan nan. Na daɗe ina fama da wannan halin nashi har ya ɗan daina yanzu. Guda ɗaya ta rage, wata bazawara mai suna Sumayya." Wasu ta ji gabanta ya faɗi ta ce, "Bazawara fa?" Safiya ta yi murmushin takaici ta ce, "Eh Husna, yaran ta biyu. Ɗaya duniya ce nan ba ɗaya Husna. Ni tsoronta nake ji don babu Allah a ranta. Ta taɓa biyo ni gidan nan kuma ba ta da halin ƙwarai. Husna, na rasa mai Kamala ya gani a jikinta da ya nace mata haka. Don Allah ki taimaka mu raba su." Husna ta ce, "Shi Kamal ɗin duk matan da ke duniya bai gan kowa ba sai bazawara kuma mai 'ya'ya biyu, to Allah ya kyauta." Safiya ta ce, "Ai na fi tunanin ba ta bar shi haka ba, wata ran ma a wajenta yake kwana." Husna ta ce, "Ba wani nan, ai asiri na tadda hali ne. Da a ce ba shi da halin bunsurancin, a ina za ta gan shi ta yi mai asirin? Saboda wannan kalmar ta ba a bar shi haka ba da mata ke faɗi yasa maza ke sheƙi a yansu, don sun san in aka je aka dawo za a ce ba a bar su haka ba. Wallahi kar nike kallon kowa. Ke ma za ki tashi ki nemi na kanki ki tashi, wannan zaman naki ba zai taimaki kowa ba. Kin yi karatu, to me yasa ba za ki nemi aiki ba? Shi fa namiji bai da tabbas. To ke kin ji bazawara yake neman. Ni fa shi fa namiji in yana neman bazawara sai Allah, in baya samun na ƙwarai, in bai samu na ƙwarai ba ma. Amma da ganin wannan za mu ci uwarta wallahi. Ni dai ɗaya. Ni dai da ya dawo zan tambaye shi ya bani jari in fara saida gurasa. Na gan babu mai saidawa a nan layin. Wallahi anti ban iya bakin cikin namiji." Safiya ta murmushi ta ce, "Wai Husna, me yasa komai ki ce namiji? Kin taɓa aure ne?" Ta ce, "A'a, amma a ƙauyen mu duk wata sirri na sani domin ina wa gidaje laɓe. Hakan ya ƙara min ilimin sanin meye duniya. Akwai gidan da a gidan matar suke zama, shi mijin bai da gida, to yanzu haka da kishiya suke zaune. Bayan ya lamushe mata kuɗinta ta siyayo mata kishiya. Ke dai bari." Safiya ta ce, "Na yadda zan miki aiki domin har na yau zan nemi aiki domin har na yau mahaifina magana za a buɗe min chambers, amma ke ma sai kin yi min alƙawarin za ki koma school. Husna, rayuwar sai da ilimi. We live in civilized world. Dan mace sai da ilimi." Husna ta ce, "Ani na gan ishara da aka yi min da aka kidnappers ɗina. Ga Peace da za mu yi hira ba bakin magana saboda ba turanci. Ni ma tun a can ne sha'awar makaranta. Ne sha'awar makaranta." Murmushi Safiya ta ce, "Akwai abinci a kicin, ki je ki ɗiba." Tashi ta tana haurawa sama ta ce, "A ƙoshe nake." Ranar sun sa idan dawowar Kamal shiru, sai washe gari ya dawo 8 ɗin dare. Babu wanda ya mai magana, shi ma mai koya musu bayani aiki suka fita jejin barde sai ya shiru dan ya san ko ya faɗa musu ba lallai su fita ba. A lokacin da ya dawo tare suna hira a falo, sai dariya suke abin sha'awa. Sallama ya suka amsa tare da yi musu sannu da zuwa. Daga nan ba wanda ya ce mai cikanka, abin har mamaki take bashi, har Safiya. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kanta. Gajiya yayi da jiran a mai magana ya haura sama yana waiwayen su. Wanka ya sauko ya dawo ya zauna dining, da kan shi sabon abinci ya ce ya dawo falon yana zama. Wasu da ta ce, "Anti, bacci nake ji wallahi, sai da safe." Safiya ta ce, "Allah ya tashe mu." Ta ce, "Amin." Wasu na tafiya ya ce, "Safiya, ya gida?" Ta ce, "Alhamdulillah, ya aikin naka ne?" Ya ce, "Lafiya lau." Dan hira suka taɓa kafin Safiya ta miƙe ta ce, "Sai da safe, ya kamata ka kwanta a ɗakinta don kar a shiga haƙinta, babu ruwan Allah da jiran tarewa." Tana gama magana ta yi gaba, ya bi ta da kallon mamaki. Ta daina wannan kukan nata da nuna damuwa a lamarin shi. Me ke faruwa ne? Iska ya ja fi sare ce, "Husna." Miƙewa shi ma ya haura, tura ƙofar da Husna ke ciki ya shiga, ya tarar da ita ƙudindina cikin bargo. Zama ya tare da rage sanyin esin ɗakin ya taɓa kaɓarta. Bude ido ta ce, "Waye?" Ya ce, "Ni ne Husna, magana nake son mu yi, tashi don Allah." Ta tashi zaune ta jingina da gado. Ya ce, "Husna, apart from," ta ce, "Ka gan malam, in za ka yi Hausa ka yi Hausa, kar mu ɓata junanmu lokaci, bacci nake ji." Ya ce, "Husna, ko babu aure tsakaninmu, ni yayanki ne, jininki ne na tushe ɗaya, a tushe ɗaya muka fito. Ina son roƙe ki don girman Allah ki tausaya min, ki bani duk wani information da ke hannunki. Zan biya ko nawa ne, amma zan so ki bani don Allah da son ci gaba na a matsayina na mijinki." Ta ce, "Ni fa ban damu da wata ci gaban ka ba, don kai ma baka son ci gaban kanka, shi yasa kake saba wa Allah. Ni da ci gaban ka da ci gaban ka da ci bayan ka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yaya Kamal, ni dai zan baka sharaɗi." Ya ce, "Ina jinki." Ta ce, "Kar a kashe Sufyan."
Tabbas ji kamar an halbe shi. Da mai da shi, wato Husna na son Sufiyan har haka ko? Ya ce, na yarda Husna, zan yi inda kike so. Ta ce, kuma za ka yarda in fara sana'a gurasa a cikin barikin nan, dan na gan babu masu saidawa. Na uku kuma, anti dole ka barta ta yi aiki, kuma za ka bani 100,000. Ya murmushi ya ce, duk na amince, yar kanwata. Ta ce, okay. Kwanciya ta ta lumshe idanta. Shi ko ya shiga toilet. Ita a zatanta ya wuce, sanda ta ji shi a jikinta ta ce, lafiya yaya Kamal? Je wurin matar ka mana. Ya ce, ai ke ma matata ce. Ta ce, amma ai ban tare ba. Hannu ya kai lips ɗinta yana zagewa. Ta ce, ni iskancin nan ne fa bana so, ka tafi. Jawo ta ya jikinsa, ya tura hannunsa cikin rigar baccinta. A tare suka sauke numfashi. Murmushi ya kai bakinsa kan nata ya fara kissing ɗinta kamar zai cinye bakin. Duk inda Husna ta so ta ƙwace kanta, abin ya gagara domin ya danne ta. Jikin Husna ne ya fara rawa. Cikin ƙwarewarsa da sanin sirrin ya mace, ya yi nasarar raba ta da rigarta. Na shanunta ya bayyana, kai bakin shi yana tsotsar lips ɗin. Hakan ya sa ta sauke wani numfashi, jikinta duk ya mutu. Ya ga hannu zai cire pant ɗinta, sai ya ji alamun pad. Ya kalli fuskarta da ke lumshe, hawa yana bin gefen kuncinta. Murmushi ya sauka a jikinta, ya koma gefe yana mai da numfashi. Ya jawo ta jikin shi, da hannu ɗaya kai bakin kunnenta yana lashewa. Wani yar ta ji da ya sa ta rungume shi. A tare suka sauke ajiyar zuciya. Yana ƙoƙarin yin magana wayar ta ƙara, ya janyo ta a bedside ya duba. Sumu ne rubuce a screen ɗin. Ya kalli suna da ita ma fuska tana kan waya. Zuciya tana faɗa mata bazawaransa ce, duba da inda duk ya takura lokaci guda. Fita dai daga ɗakin jikinsa, ta koma gefe can ƙarshen gado ta lumshe ido. Shi ko tashi ya bar ɗakin wasu na ta yi kwafa. Ya daɗe a waje yana waya, shi yasa ko da ya dawo ya gan idanuwanta a lumshe, san bacci take. Shi ma ya kwanta, ya kashe musu hasken ɗakin. Duk abin da yake, Husna na jin shi. Lokaci ta ba da, tana jin ya fara munshari, ta miƙe hankali ta ƙarasa gefen da yake, ta ɗau wayar shi ta duba, ta gan akwai ki. Tsaki ta har za ta ajiye, sai ta kalle shi. Kama hannun shi ta kama babban yatsansa ta sa a thumbprint ɗin wayar, ta buɗe shi kuma ya motsa, ta yi saurin dukawa a gefen gadon. Ci gaba da bashin shi, ta tashi a hankali ta bar ɗakin, kar ma hasken ɗakin ya dame shi. Tana tafiya tana ci gaba da latsa-latsa kamar ya kar ma wayar ta shiga ki. Ɗakin Anti Safiya ta je ta zauna. A couch ta buɗe ta shiga picture. Hotunan Kamal da Sumu duk sun fi yawa, wani ma babu kayan kirki a jikin Sumu. Ga ta katuwa, in bani jarabar namiji me zai yi da wannan matar don Allah? Tsagi ta ce, Allah ya kyauta. Tashin Safiya ta wanda da ƙyar ta tashi tana mutsuka ido ta ce, anti, don Allah karanta min saƙon wayan nan, wayar yaya. Zaro ido ta ce, bai faso ana taɓa mai waya, ki maida kafin ya gani. Husna ta ce, yayi bacci ba zai sani ba, sai dai in ki zaki faɗa min. Safiya ta amsa ta shiga, ta duba saƙonin tana faɗa wa Husna har da debit ɗin kuɗaɗen da yake tura mata. Ita kanta Safiya ta gan amfanin duba wayar, domin throughout this week ita ke siyan abinci. Ya ce zai zo ya bata, bai da kuɗi ne these days, ashe yana da shi mace mace yake turawa. Ajiyar zuciya ta sauke ta shiga girgiza kai. Lallai wasu kin kawo haske a rayuwata, kin nuna min ma'ana yanci. Cewa fa yayi bai da kuɗi in dinga ciyar da gidan zuwa ƙarshen wata, amma jibi bai kai ko minti 30 ba da ya tura su mu 50,000 kuɗin salon, har da cewa ta yi managing. Wasu ta zaro ido ta ce, daman ciyar da miji kike yi har da kishiya? Kutumar ilimin ki bai amfane ki da komai ba. Ta yamma kamar Kamal zai ce miki bashi da kuɗi ki yadda? Halan dai da ya fara ce miki bebin sa sai ki haukace ko? To ni da nake yar ƙauye ba zan ciyar da Kamal ba wallahi. Ni fara rayuwata babu akwai ba kawai babu kawai nake uzuri, amma ai shi yana da shi. Yanzu an tare da golden penny nan na jiya duk kika kashe kuɗi aka tara sa haka ya ba da ma'ana kuma ya zauna ya ci. A lalle Kamal na jin daɗi, yana kwasar girki a bagas. Ai ba irin su Kamal ake tausayawa ba wallahi. Jikin Safiya yayi sanyi, duk da ita aniyar taimako ta yi shi, amma finding out yana da kuɗi ƙarya ya mata ya ɓata mata rai. Ta ce, Husna, ki je ki kwanta, na gode da kika buɗe min ido. Husna ta ce, oh, dama idon naki a rufe ki, to yi maza ki buɗe su, dan namiji sai a hankali, yanzu sai an yi wa juna kallon ƙyar wallahi. Fita dai ta koma ta kwanta. Yau da man bata da sauƙi, bata da tsarki, shi yasa ko da ta ji kiran sallah asuba miƙewa ta shiga toilet. Ta wanka ta fito ta sa pad kamar inda Anti Safiya ta koya mata. Ta saka dogon riga iya gwiwa, shi ma Anti Safiya ce ta siyo mata. Ta kalli inda yake kwance ta ce, Allah ya wadarar naka ya lalace, shi ba ruwan shi da asuba sai gari ya waye. Ni dai Allah ya sa kar Allah ya sauko maka da masifa da za ta shafe mu. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.